Muka haɗu da ita, ta ce, "Anti Fati, kina burge ni, amma ina da matsala da ke. Matsala ta da ke shine gaskiya ba kya ba wa mata 'yancin su, kullum kina bin bayan maza." Baiwa Allah, mu dinga gaya wa kanmu gaskiya, mu daina son kanmu. Ubangiji fa zai tada mu ranar alkiyama akan kawo kanmu gabaki ɗaya sai mana hisabi. Ina 'yancin da macen da aka sa kuɗi aka auro ta? Ina 'yanci da matar da ba za ta iya taka kafa ba ba tare da ta tambayi izinin fita ba? Wanda idan aka ta tambayi izinin fitan, in an batta ta je, in ba a batta ba, duk fitar da zaki, mala'ikun Allah Subhanahu wata'ala suna tsine miki. Ina 'yanci ga wannan matar? Ina 'yanci ga matar da take so yau a ra'ayinta shine ta yi wani abu wanda take so a rayuwarta, shi kuma mijin nan ya ce a'a, abin da yake so ɗin nan shine kwanciyar hankalinta, kuma shi za ta bi, shi za ta haƙura ta bi? Ina 'yanci ga wannan matar? Mm? Ina 'yanci ga wanda aka namiji ya gina gidan shi nashi na kanshi, nashi na kanshi, ya je ya ɗauko ki daga naki gidan, ya raba ku da naku gidan, sama da shekara nawa kina gidanku, rana ɗaya iyayenki su ba da shi, bayan ya ba da sadakinki, a ɗauko ki daga gidan a kawo ki cikin gidan shi? Ke fa kika biyo shi cikin gidan shi. Ina 'yanci ga wannan matar? Mata, ku daina yaudarar ku kan kanku, ku daina yaudarar kanku. Babu wani 'yanci ga mace a tafarkin aure da mijinta, ba ta da wani 'yanci. 'Yancinta guda ɗaya ne, ta ba aure. Ina ƙara gaya muku, idan matan duniya kaf za su tsane ni akan wannan, wala ba zan damu ba, saboda na san baki na gaskiya yake faɗi, harshe na kalma ce yake faɗi ta gaskiya, ta kuma amana tsakanin ni da ku. Kuma so nake ku zauna a gidan auren ku lafiya, so nake ‘'ya'yana su taso da jin daɗin aure, so nake ƙannena su tashi su fahimci me aure, ba su tashi su fahimci yadda wasunku suke kallon aure, wai macen aure tana da wani ‘yanci ba. ‘Yancinki guda ɗaya ne, kullum ina gaya muku, ki bi Allah, ki bi aure, shine ‘yancinki. Bin miji fa ba ƙauyanci ba ne, wayewa ce. Duk wadda ba ta bin mijinta gaja ce. Gajanci ne rashin bin miji, gajanci ne rashin bin aure. Ki bi aure ki zauna lafiya, ki ƙi bin aure ki ga abin da ba daidai ba. Wannan magana ce ta Allah nake ƙara tunasar da ku. Ba wai ina gaya muku ba ne don son raina. Wasunku kuna ganin wai ina faɗa muku ne don bani da aure, ba haka ba ne. Na farko na yi auren, na sanya yake. Na biyu kuma yanzu a rashin auren nake, na sanya society ɗin suke kasancewa. Shi sa nake wannan ɗinku, kar ku bi 'yan.